Da ana can ana zaman makoki tare da jiran sakamakon binciken abin da ya sanadin mutuwar wasu mutum bakwai 'yan gida ɗaya a jihar Sokoto bayan da suka yi karin kumallo da wani abinci da aka hada da raguwar wani tsaki da ya kwana a waje. Mamatan sun hada da matan magidancin biyu da yara biyar, kamar yadda za ku ji a rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Al'amarin ya auku ne a garin Ƙauren Yabo na yankin ƙaramar hukumar Yabo a jihar Sokoto. Kuma ɗan Bala Umaru, yayan mai gidan da ya rasa iyalan nasa tsakanin shekaran jiya da jiya, ya bayyana halin da ake ciki game da rashin da aka yi.
Muna wajen zaman makoki halin da ake ciki yanzu. Shekarar jiya aka yi jana'izar yaro guda uku, jiya guda huɗu aka yi jana'iza da uwaye da wasu yara daga ciki. Mutum bakwai kenan.
To ya me ya faru?
Gaskiya abin da ya faru, muna tsammanin wani abinci ne wanda aka yi nan gida. An samu an yi abinci wanda ake ce mai dambu na muna ce mai dambu. To sai aka yi abincin kowa ci lafiya lau, kuma har makwabta aka ba shi da suka ci lafiya lau. To akwai sauran wani abu da mai tsaki. To an kai can gehe an aje shi saman kwano haka, an bar shi buɗe. Ya kwan haka nan da safe sai ta ɗauko shi ita ma ita uwar yaran, sai ta haɗa da shi da sauran dambu ta koma gyarawa ma yara kowa ci. To su bakwai na ci abincin, kuma daga cikin su gaba ɗaya kowane Allah ya mai cikawa, har da wadda ta haɗa dambun ita ma ta rasu.
To me ake zargi ya auku da wannan dambu da ya zama ajalinsu?
To ikon Allah ne, ba mu gane abin da ya samu shi gaskiya, amma wani yawanci na cewa guba ce, amma mu gaskiya ba mu tabbatar da komai na ba.
Ba kuma kwa zargin kila wani mutum ne ya sa wani abu a ciki?
A ba mu zargin kowa.
To akwai wani mataki da aka ɗauka?
To mataki dai sai jami'an lafiya sun to dama akwai sauran dambun an ba su su yi su gwada su gani me muharin wanga abu. Shi ɗaya matakin da ɗaya sun ga ɗauka kenan. Mu ba wani mataki da mun ga ɗauka, kawai mun bin Allah al'amari.
To ko me ke haddasa aukuwar irin wannan lamari da kan kai ga asarar rayuka? Tambayar kenan da na yi wa Hamza Kabir Yahuza, wani masani a fannin ayyukan duba gari.
Hakan yakan faru ne a wasu lokuta da dama sakamakon rashin tsaftace muhalli da kuma ainihin shi kan shi inda ake aje abincin, walau dafaffe walau ba dafaffe ba. Sai kuma ruwa shi kan shi yana da kyau a ce ana tsaftace shi yadda ya kamata, saboda ba mu san menene zai iya shiga a ciki ba. Kaga misali maciji ko wani abu zai iya zo ya tofa wani abu wanda wannan abun zai iya zama guba har ya kai ga an rasa rayuwar ɗan adam.
To amma wani zai tunanin dafa abinci ka iya kashe guba.
Akwai yanayin gubar da za a iya dafawa da ruwan zafi, wannan ruwan zafin ya kashe ta. Wata guba kuma komin dahuwar da za a mai ba za ta iya kashe ta ba.
To me ya kamata jama'a su yi game da wannan matsala?
Shawara a nan shine tsaftace muhalli yana da matuƙar amfani. Sannan ya kasance ko da yaushe in za a yi mu'amala da wani abu da za a ci, a dinga wanke hannu, a tsaftace shi kanshi abin da za a zuba abincin da kuma abin da ake dafa abinci.
Aukuwar wannan al'amari na mutuwar mutane bayan cin wani abinci batu ne da ya kamata ya zama wani muhimmin tsokaci ga jama'a. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.